أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma a cikin zauren namu muna tare da Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine dama yake mana bayani a cikin wannan shiri. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa.
Barka malam, ahlan wa sahlan.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu ɗan leƙa domin mu karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Har abadan da'iman dawamun wa Hussein, bambarin kukan imamu har abadan da'iman dawamun.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan sako da muka karɓa, kuma muna ƙara jajanta wa al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, wato cika kwana 40 da shahadar Imam Hussein alaihi salam, da mutane sassan duniya suke ziyara a Karbala a yanzu haka, duk da dai jiya ne kwana 40 ɗin ya cika. So muna yin wa al'ummar musulmi ta'aziyar wannan ita rana. Sannan kuma haka a ƙasarmu haka muna yi wa al'umma musulmi ta'aziyar irin ta'addancin da sojoji suka yi wa 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah a Abuja, inda suka kashe mutane da dama, sannan suka raunata mutane da dama daga cikin wannan. To muna yi wa 'yan uwa ta'aziyya ta wannan al'amari haka da ya faru. Insha Allah za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Akaramakallahu, a zamamakin da ya gabata, wato muna kuna mana bayani akan abin da ya shafi wato aiki juzi'i ne na imani. So yanzu kuma za mu so a ce mun shiga wato rashin halarcin kafurta wanda ya yi imani da wato abubuwa guda uku, usul guda uku, shine at-tauhid, an-nubuwa, al-ma'ad. To za mu so a ɗora mana a ɗan bayani haka akan abin da. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أصحب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci.
Na'am, akan Na'am.
Kuma bayanai sun gabata daban-daban game da abin da ya shahi waɗannan matsalolin guda biyu, inda muka ga menene hakikanin imani, sannan kuma menene haddi na imani.
Na'am.
Sannan kuma mun ga kamar da kuka ishara janibin abin da ya shahi shin aiki hakikanin imani ne ko kuma wani ɓangare ne na imani, ko kuma yana daga cikin samarat na imani da kuma kamaloli na imani.
Na'am.
Shi ma bayani ya gabata akan wannan. Kuma mun zo game da abin da ya shahi wannan matsala ɗin da kuka ishara zuwa gare ta, na rashin halaccin kafurta musulmi wanda yake itikadi da waɗannan usul guda uku.
Na'am.
Kuma mun san cewa waɗannan usul guda uku suna da muhimmanci sosan gaske a cikin manzuma na ma'arifiya na addinin musulunci, a ɓangaren kenan tauhidi da kuma nubuwa da ma'ad.
Ma'ad.
Waɗannan idan an samu wani ya yi imani da su, yana itikadi da su, to zai zamanto kenan ba shakka musulmi ne, mumini ne. Sannan bai halatta ba ya zamanto kenan Wani ya kafurta shi, ya hidda shi daga cikin musulunci. Kuma kamar da muka yi ishara kan cewa lallai tuta ta musulunci tana ɗaukan dukkan musulmi wanda suke da itikadi da waɗannan usul ɗin. Saboda haka wani bai da haƙƙin ya zamanto ya hidda wani ya ce misali shi ba musulmi ba ne, ko ya zamanto ya kafurta shi. To kuma muhimmancin wannan bahasin, kamar da muka yi ishara, lallai ba shakka yana zuwa cikin abin da ya shahi yanayin da musulmi suke ciki a yau. Irin yanda ta'assubanci na addini na wanda ya kai ya kawo ya zamanto ya rufe musu idanuwa, ba su iya samun natsuwa ya zamanto sun yarda da musuluncin wani daga cikin musulmi saboda shi ba ɗan makarantansu ba ne, ko kuma shi ba ɗan mazhabinsu ba ne, ko ba yana itikadi da irin aƙidansu ba ne, duk da cewa misali ya imani da waɗannan usulin guda uku.
Eh, sosai.
To kuma suna bibiyan littattafan juna, kuma suna bibiyan masadarkin juna, sukan ƙoƙarin fitar da wasu hadisai wanda za su yi ƙoƙarin ganin cewa sun rattaba asar a kansu ta hanyar fassara su yadda suka ga dama, da kuma ɗora shubuhohi da kuma ishkalat kan waɗannan hadisan yadda suka ga dama, a ƙarshe don su ɓata wata makaranta daga cikin makarantu na musulunci. To kenan duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna rashin insafi ga wanda zai iya yin irin wannan aiki, ko kuma jahilci game da abin da ya shahe menene hakikanin musulunci ko menene hakikanin imani, ko kuma yana bin son ran shi ne kawai domin ganin cewa wani bai masa ba ko wata makaranta ba ta yi mai ba.
Ma'ana gwanda tunda ba makarantar su ɗaya ba, ma'ana ta'assubanci ya rufe masa ido, gwanda ya kafirta su kawai, ya ce musu kawai waɗannan su kafirai ne saboda ba makarantar su ɗaya ba.
Shine mal asaf. To wannan dole yana buƙatan, kamar da muka yi ishara, mu koma ma hakikanin addinin musulunci, kuma mu ga yadda shi addinin musulunci ya tarifin kanshi, kuma mu ga yadda malamai suka yi bayanin shi wannan addini, musamman malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, kasantuwan maɓuɓɓugan ilimin su ya zamanto kenan ta hanyar bayan Allah subhanahu wata'ala ne masu mai tsarkaka, waɗanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya wasici da su a bayansa. Wannan ya kawo muke ishara kan cewa ba lallai ko waɗanda suke ƙoƙarin cewa akwai bambanci tsakanin abin da malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta tai akan shi da kuma abin da su Ahlul Bait alaihi salam su kan kansu suke akan shi. Mun tabbatar da kenan ba haka ba ne, domin muna ganin duk yadda malamanmu suke bayani game da abin da ya shafi wannan addini, game da abin da ya shafi imani, za ga cewa yana yin daidai da Alkur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yana yin daidai da sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, yana daidai kuma da bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, wanda ya nuna kenan abu guda ne.
Gaskiya ne.
Babu wani bambanci. Na idan mutum yana son ya zamanto ya ɓata sunan wannan makaranta din, to yana iya gaya abin da ya ga dama, ko da ko wannan abin baya da wani waƙiyya a wannan makaranta din.
Gaskiya ne.
To idan za mu koma game da abin da ya shahi wannan mas'ala din ne zuwa ga malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, kamar irin su Ayatollah Ja'far As-Subhani hafizahullah cikin littafinsa Al-Aqidatul Islamiyya, ya shahi na 264, ya yi ishara game da wannan mas'ala din, wato cikin asali na 122, inda yake cewa la yajuz takfirul muslim al-mu'taqid bil usul thalatha. Bai halatta ba ya zamanto an kafurta musulmi wanda yake itikadi da waɗannan usul ɗin guda uku wanda muka ishara zuwa gare su. Sannan ya ci gaba da ishara cewa na cewa innal muslimin fi alamin rahin yattafiquna fil usul al asasiyya al-thalatha. Ce duk musulmi gaba ɗayansu da aƙidunsu da kuma mazahib ɗinsu suna ittifaqi a wannan duniyan dai da muke zaune a cikin shi a wannan zamanin gana mu, za mu ga cewa suna da wannan ittifaqi, sunan ba wanda yake da ja game da abin da ya shaye waɗannan usul guda uku.
Wanda su ne na asasi, za ka samu duk wani musulmi ya yi itikadi da su. Duk wani musulmi ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne. Hakanan kuma ya yi imani da annabcin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakanan kuma ya yi imani da makoma, ya san kenan akwai kiyama bayan wannan nasha'a din na wannan duniya da muke a cikinta. To kaya kenan yake cewa fa yalzam Allah yukaffira fariqun fariqan akhar. Kenan in ko haka ne, to kenan zai zamanto kenan lazim kada ya zamanto kenan wani, kada ya zamanto kenan wani ɓangare na musulmi ya kafurta wani ɓangare daga cikin musulmi. Saboda mai bisabil ikhtilaf fi ba'd al-usul, saboda kawai ikhtilafi da ake samu a wasu usul.
Na'am, ma'ana saboda saɓani da ake samu.
Na'am, ana iya samun don usul ɗin da Alkur'ani yake bayani akan su ko sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam suna da yawa sosan gaske. Ma'arif na Alkur'ani suna da yawa sosan gaske, mafahim suna nan da yawa na musulunci sun zo a cikin Alkur'ani ko kuma a cikin hadisai. Amma bambancin fahimta da ake samu cikin waɗannan usul ɗin da kuma wannan ma'arif ɗin bai zamanto ba kenan, bai kamata ya zamanto ba shine dalilin da zai sa wata ƙungiya, wata firka ya zamanto ta kafurta wata firka ko ta hidda cikin addinin musulunci. Ko kuma irin bambancin da ake samu ɓangaren abin da ya sha awil furu'ul ukhra, ko kuma ɓangaren furu, ɓangaren ahkam kenan, ko ɓangaren ibadodi da mu'amalat. Kana iya samun fatawoyi daban-daban sun saba da junansu gwargwadon makarantu na musulunci. Wannan shi ma ba shi zai sa ba ya zamanto wannan ya zamanto shine dalilin da zai sa wata mazhaba ta kafurta. Misali, wata mazhaba wadda take ba nata ba. Saboda haka yana cewa zalika li anna al-kathira min al-usul al-mukhtalaf fiha hiya fi al-haqiqa min al-qadaya al-kalamiyya allati turihat ala bisat al-bahs wal munaqasha bayna al-muslimina fima ba'd. Yace saboda me? Saboda za mu iya ganin hakikatan dukkan waɗannan ƙadiyoyin da ake bahasi a kansu janibin abin da ya shahi ilmul kalam, ɓangaren abin da ya shahi aqida. Za ka samu da yawa daga cikin waɗannan ƙadiyoyi wanda aka bijiro da su, aka yi tarihin su a mustawan akan shimfiɗa na bahasi da kuma munakasha tsakanin musulmi, za ka samu cewa daga baya ne waɗannan sabanin suka zo, wato wannan fahimce-fahimce daga baya ne suka zo.
Ma'ana da duk ba a yin su.
Na'am, saboda misali a zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da yake bayanin waɗannan usul, yake bayanin wannan ma'arif din, babu wani wanda yake da wani saɓani ko ya zamanto ya assasa wata makaranta ko wata fahimta ta shi saɓani na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Amma bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam sai zamanto kowa na jin cewa shi ma yanzu ya san musulunci kuma ya isa ya bayani akan musulunci. Saboda haka aka dinga samun fahimce-fahimce daban-daban. Saboda kuma an ƙaurace ma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koma musu a bayansa. Da an koma musu, to da ba za a samu wani ikhtilafi ba ko kuma wani saɓani ɓangaren abin da ya shafi fahimtar usul na addinin musulunci. Amma sai zamanto an kauce musu, an je wurin wasu wanda ba su ba. Wannan ya gadar da saɓanin fahimta. To saboda haka wannan bai isa ya zamanto ba ya farraka su musulmi, har ma ya zamanto dalili a hannun wani wanda zai zamanto kenan ya ba kan shi dama ya zamanto ya kafurta su, ya fidda su daga cikin addinin musulunci. Saboda haka yake cewa li kulli fariqin minhum adillatuhu wa barahinuhu fiha. Dukkan kuma daga cikin waɗannan firak ɗin na addinin musulunci, za ka samu duk wanda zai yi bayani game da abin da ya shahi wani asali daga cikin usul addinin musulunci, to yana da fahimtan shi, yana da fahimtan shi kuma yana da dalilan shi da hujjojin shi akan wannan fahimtan da ya ma wannan asali ɗin. Saboda haka bai iya hammala ma wani, ya ɗora ma wani fahimtan shi don da dalilan da yake bayani a kansu da hujjojin da yake da su. Zai iya zamanto kenan shi wani ɓangaren shi kun bai gamsu da wannan dalilan ba, kun baya ganin su dalilai ne akan wannan fahimta ɗin da ya ce akai. Saboda haka a ƙarshe bayan da za a yi zamanto kenan an kai ga Fahimta guda, saboda mutanen da ake bi daban-daban ne, manabi na ilimi daban-daban ne, saboda haka ba a cimma fahimta guda ba. To wannan kenan, in har an ce dole sai an kai ga fahimta guda, to lallai zai zamanto kenan wannan yana da wahala sosan gaske.
Yana da wahala gaskiya, za a samu saɓani ba ɗan ƙarami ba.
Wannan misali ba zai bar dalilan shi ba da hujjojin shi wanda ya dogara da su wurin tabbatar da aƙidan shi. Wannan shi ma ba zai bari ba. Saboda haka za a yi ta tahiya ne kenan, kowa zai ta yi akan abin da ya fahimta da kuma dalilan da yake da su da kuma hujjojin da yake da su akan wannan fahimta ɗin.
Kamata ya daman haɗuwa ya kamata a yi, tunda kana da kai musulmi ne, ni ma musulmi ne, to kowa ya riƙe aƙidarsa, to amma dai a haɗu sai a yi wa musulunci aiki.
Shine inda za a haɗu haɗuwa ta fahimtar juna, a kusance juna. Ka na fahimci dalilin da kake bayani akan su, na fahimci hujjojin da kake bayani akan su, amma ni ban gamsu da su a matsayin dalilai ba da kuma hujjoji. Saboda haka fahimta ka ce, ni ma ka bar ni da fahimta ta da dalilai na da hujjojina da na dogara da su wurin tabbatar da wannan fahimtar nawa.
Shikenan.
Amma dai a ƙarshe dukkan mu musulmi ne. Ɓangaren abin da ya shafi waɗannan usul guda uku, ba wani wanda yake da saɓani tsakanin mu da ku. Kun yarda akwai Allah subhanahu wataala kuma ɗaya ne, mu mun yarda da haka nan. Kun yarda da annabcin Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi, mu mun yarda da shi. Kun yarda cewa akwai kiyama, mu mun yarda da wannan. Saboda haka waɗannan usul ɗin guda uku sun haɗa mu. Zai zamanto kenan sun iya magance mana waɗannan rigingimu da ake janibin sauran usul.
Gaskiya ne.
Wanda su a ƙarshe bayan da za a cimma natija a cikin wannan. Na'am, ana iya samun wani lokaci wani mutum ya zamanto yana neman gaskiya ne shi.
Gaskiya ne, na'am.
Ba son rai ba ne ya dame shi, ba kuma ta'assubanci ba na mazhabi ya dame shi. Mutum ne yana da insafi kuma yana neman gaskiya ne, kuma yana neman dalilai ne hakikatan, kuma yana munakasha ne don ya gane, ba don ya ƙure wani ba misali. To irin wannan zai iya ganin dalilai kuma ya zamanto ya auna su da dalilan da adda kwai wani ɓangare da dalilan da adda kwai ɓangaren shi, zamanto ya auna su kuma ya iya gane cewa dalilin wancan ɓangaren ya fi ƙarfi. Saboda haka tunda gaskiya yake nema, sai ya aje wannan nasa ya kama wancan.
Gaskiya ne.
Kuma irin haka ɗin ya faru. Da yawa sun auna dalilai da kuma hujjoji na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam game da abin da ya shahi ingancin wannan makaranta da kuma tabbacinta.
Salam, eh.
Sai zamanto kenan akan wannan asasa sun canza makaranta daga makarantar da suke sun koma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Wannan idan mutum yana neman gaskiya yana da sauƙi. Amma idan ya zamanto mutum zai yi ta'assubanci ne ya dake, kuma ba lamarin gaskiya ya dame shi misali, ko da ko ya san cewa dalilan shi suna da rauni, to zai kahe a kai.
Gaskiya ne.
Duk bayan da za ka yi ce bai gamsu ba.
Saboda ai ba gaskiya yake nema ba ne shi yasa.
Shi ne. To ka gani, to wannan yana da muhimmanci sosan gaske mu sani kenan akwai usul, akwai ma'arif da dama wanda an samu saɓani a cikin su, kuma kowa da hujjojin shi da dalilan shi. In ka iya gamsar da ni, shi kenan. In kuma na iya gamsar da kai, shi kenan. Sai zamanto kenan adama ana neman gaskiya ne, kuma ana neman tsira ne, ana neman shari'a ne. Abin yana da sauƙi sosan gaske.
Kuma babu wata hanyar da ta dace a zauna lafiya daman sai wannan.
Sai wannan.
Eh, sosai.
To
Ka zo da hujja, na zo da tawa. Idan taka ta fi tawa ƙarfi, na karɓa, shi kenan. In kuma tawa ta rinjayi taka, kenan, eh.
Wannan shi ne. To kaga yanzu sai zamanto kawai a duniyar musulunci hayaniya yayi yawa. Zamanto kowa wanda suke ƙoƙarin ta kowane hali sai sun dankara maka aƙidansu.
Gaskiya ne.
Wato dole akan cewa misali abin da suka fahimta a matsayin ta hanyar dalilan da suka dogara da su da hujjoji, to dole kowa ma ya fahimci wannan. In ba haka nan ba, mutumin ba musulmi ba ne.
Eh, ba za a zauna lafiya ba. Sosai.
To kaga wannan akwai matsala sosan gaske cikin irin wannan tunanin. Dole ya zamanto ka ba wani haƙƙin fahimta da kuma gamsuwa. Kada ya zamanto ka dankara masa ne.
Gaskiya ne.
Kuma don bai karɓa bai zamanto ka hukunta shi hukunci na fitar da shi daga cikin addinin musulunci, tare da cewa ya yi imani da waɗannan usul ɗin guda uku. Ta wani asasi za ka yi da cikin addinin musulunci?
Gaskiya ne.
Haka ne. To saboda haka yake cewa wa ala hadha la yumkin an yuttakhadha al-ikhtilaf fi hadhihi al-masail Wasilatan li takfir hadhihi al-firqa.
Na'am.
Kan wannan asasin bai yiwuwa ya zamanto kenan a riƙe waɗannan ikhtilafat inda adda kwai saɓanin da adda kwai cikin waɗannan mas'aloli na usul, wanda suke ba wannan usul guda uku ba, ya zamanto an riƙe su wani wasila na kafurta wata firqa daga cikin firaq na addinin musulunci.
Na'am.
Aw tilka aw zari'atan li tafsiqi hadhihi ta'ifa, ko kuma a riƙe su wata zari'a, wata dama na ƙoƙarin fasikantar da wata jama'a daga cikin jama'an musulmi.
Na'am.
Aw tilka, ko kuma wata jama'a. Wala sababan li taftiti wahdatil muslimin. Hakanan kuma wannan bai zamanto ba, ba zai iya zama sababi ba, dalili wanda zai zamanto kenan an watsar da haɗin kan musulmi.
Na'am.
An rarraba musulmi. Kenan menene mahuta, menene hanya, me ya kamata ya zamanto an, wani mataki ya kamata ya zamanto an ɗauka?
Na'am.
Tunda duk waɗannan ba su ba ne. Saboda na saba da kai, ba wannan zai baka dama ba ka fitar da ni cikin addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Ba wannan zai sa ya zamanto ka fasikantar da ni ba. Ba wannan zai sa ya zamanto ba haɗin kan da akwai tsakanin musulmi ka ruguza shi ba.
Sosai.
Yake cewa inna afdala turuq li halli hadhihi al-ikhtilaf huwa al-hiwar al-ilmi. Amma mafificin hanyoyi wanda za su taimaka wurin ganin cewa an warware wannan sabanin da adda kwai tsakanin firak na musulmi, janibin usulkin addini da kuma arifin addini, shine tattaunawa na ilimi.
Na'am. Gaskiya ne. Shi zai kawo fahimtar juna
Shi zai kawo fahimtar juna. Ka gani, bi mana'a anil asabiyatil jaffa. Ka gani, tattaunawa da ya zamanto kenan ta nisanta daga barin dukkan wani ta'assubanci wanda yake bushashe, ko kuma wal mawaqifil mutazammita wa ghayr al mawdu'iyya, ko kuma ɗaukan wasu mawaqif wanda suke ba su yi daidai da hankali ba da hikima.
Na'am.
Hakanan kuma ba akan asasin kiyaye mawdu'iyya ba ne na bahasi da kuma hiwar da munakasha.
Na'am. Na'am.
To kenan ba shakka dole yana buƙatar a zauna kuma a tattauna. Kuma wannan zama ɗin na tattaunawa tsakanin firak na addinin musulunci yana da athar da yawa masu muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Amma da sharaɗin ya zamanto an kiyaye sharuɗɗan wannan hiwar ɗin, wannan tattaunawa ɗin.
Ma'ana abubuwan da za a tattauna.
Na'am, sharuɗɗan su.
Na'am.
Wato shi zaman tattaunawa na firak daban-daban suna da sharuɗɗa wanda ya kamata a kiyaye da kuma ladubba. Kaga kenan bai kamata ya zamanto ba tattaunawa akan asasin ina son ta kowane hali sai na yi galaba akan wani ɓangare ba.
Na'am.
Ko da ko dalilan shi sun yi nawa ƙarfi. Kaga nan son rai ya shiga ciki. Dole zamanto an aje son rai gehe. Ya zamanto ana bahasi ne don a fahimci ina hakika take, ina gaskiya yake.
Na'am.
Sannan kuma akwai ana buƙatar ya zamanto an sa insafi wurin auna dalilai da kuma kwatanta su da junansu domin a fahimci wanne ne ya yi ƙarfi kuma ya yi inganta.
Na'am.
To kaga kenan a nan wurin duk wani ƙoƙarin rinjaye da kuma ƙoƙarin dakewa akan abin da mutum yake akan shi ko da ko ba daidai ba ne, duk zai zamanto kenan ya tafi.
Gaskiya ne.
Sai zamanto kenan an haɗu za a tattaunawa ne akan neman gaskiya, neman shari'a tare da girmama juna da kuma ganin darajan juna.
Gaskiya ne.
Sai zamanto kenan an cimma natija. Kuma a ƙarshe idan an kai ga natija, ba wani maganin cewa misali wane ya galaba, wane misali ya faɗi ko abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
An kai ga natija, an fahimci juna. Shi wanda dalilan suke da ƙarfi dama, to zai zamanto kenan ya ƙara tabbata akan abin da yake. Shi kuma wanda nashi suke da rauni ya bar abin da yake akai ya komo zuwa ga inda yake da ƙarfi. Wannan shine ke da muhimmanci. To wannan zai taimaka na farko mu fahimci juna ta hanyar abin da ya shahi hujjoji.
Na'am.
Za ka san menene na dogara da shi, ya nake yin istidlali wurin tabbatar da aƙiduna. Ni ma zan fahimci inda ka Tana iya yiwuwa ya zamanto fahimtar mu ya zo ɗaya a wata mas'ala kuma mafi yawa kuma haka ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tana iya yiwuwa ya zamanto kuma fahimtar mu ta bambanta a nan wurin, kuma sai a duba dalilai.
Gaskiya ne.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kuma wannan shine hanyar da zai fitar da musulmi cikin halin da suka samu kansu a ciki na saɓani, wanda kuma har ya wuce haddi na hankali ya kai.
Wallahi malam, abin ya ɓaci sosai, ba a cewa komai wallahi.
Na'am. Haka ne.
Saboda yanzu misalin malami, ma'ana ba aƙidan mu ɗaya ba, muna son ya zo mu ɗan tattauna da shi domin mu fahimci juna. To amma abun ba fahimtar mu ɗaya ba, amma abun sai ka ga ya zama wani iri daban.
Na'am.
Zai iya zama ya rikide ya zama gaba ko da zage-zage, abin ya tashi ba daɗi.
Shine. Haka.
Ma'ana kaga bai bayar da natija ba, ni baka zo mun zauna mun yi tattaunawa da za mu fahimci juna ba, ko na ganar da kai ko kuma kai ka ganar da ni, ko kuma a'a na ka fahimci abin da nake nufi, amma za ka yi ƙoƙari ka ga ka waskar da abin yadda zai juye ya zamanto ya tafi wani iri, saboda kawai ka burge 'yan kallo ko kuma almajiranka ko kuma dai waɗanda suke sauraron ita tattaunawa.
Na'am. Shi ne wanda kuma ma'al asaf. Gaskiya. Ka gani wannan kuma mafi yawa irin haka ne yake faruwa.
Ma'al asaf.
Za ga an rufe ido sosan gaske kan matsaloli, babu insafi ko kaɗan. Kuma su waɗanda suke da'awan ilimi, kan misali ba uslubi ba ne na ahalin ilimi.
Gaskiya ne.
Ne ahalin ilimi suna da tarbiyya, suna da ladabi, kuma suna da girmama junansu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma neman gaskiya da kuma shari'a shine ya dame su, ba wai neman galaba ba ta kowane hali.
Na'am.
Saboda haka kuma suna da amana na ilimi.
Na'am.
Ba su yin ha'inci, sannan kuma ba su rufe gaskiya, ba su ɓoye gaskiya.
Na'am.
Indai gaskiya shi kenan za su fitar da ita.
Ma'ana in dai gaskiyar ta fita to za su fitar da ita.
Wannan shine abin da ya kamata ya kasance, kuma hakikatan wannan shine tarbiyyan addinin musulunci. Kuma za mu ga Alkur'ani mai girma kamar ayan ma da shi wannan Ayatullah Subhani ishara a kanta, aya ta 94 a Suratul Nisa, game da neman bayani gama cikin al'amura wanda tana iya ya zamanto kenan sun shige mutum duhu wurin tantance imanin mutum ko kuma rashin imanin shi ko musuluncin shi ko rashin musuluncinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu
Na'am. Na'am.
wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaguna arada alhayati ad-dunya fa inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum ahsantum inna Allaha kana bima ta'maluna khabira.
Alaikum salam. Lasta mu'minan. Aradul hayati dunya. Kathira. Famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Bima ta'maluna khabira.
To kaga Allah subhanahu wata'ala ya buƙace ga waɗanda suka yi imani a lokacin da suke saha na jihadi, suke yin tahiya cikin ƙasa saboda Allah subhanahu wata'ala, kan cewa ya zamanto sun nemi bayani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan lokacin da za su zo su haɗu da mutum wanda suna zaton kafure ne, kuma sai zamanto kenan ya musu magana da magana irin na musulunci, ya nuna musu misali, ya miƙa ya sallama musu, kuma ya zamanto ya tabbatar musu cewa shi musulmi ne. Sai su ce a'a, ba haka nan ba ne, kai ba musulmi ba ne.
Na'am. Lasta mu'mina.
Ka kenan saboda zai zamanto kenan akan asasin zato kenan. Mun yi bayani kan cewa shi imani gaskatawa ne da zuciya, amma yana buƙatar iƙirari na harshe.
Gaskiya ne. Na'am.
Lokacin da mutum ya zo maka iƙirari, ta ina kuma kake son ka gano cewa shi ba musulmi ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda haka zai zamanto kenan akan asasin zato ne zaka masa hukunci wanda baka san hakikatan me adda kwai cikin zuciyan shi ba. To kuma wannan galiban zai zamanto da hadafin neman ganima ne.
Na'am.
Kamar misali wasu daga cikin sahabbai suna haɗuwa da wasu mushrikai. Za su ga alamomi na imani gare su, amma kuma ba za su yarda da imanin su, suna ganin ko da sun bayyana musu cewa su musulmi ne, kamar sun faɗi wannan ne saboda sun ga kaifin takobi misali.
Na'am.
Shi yasa suka nuna su sun musulmi ne, amma hakikatan ba haka ba ne. Amma ta ina suke iya gane cewa waɗannan ba musulmi ba ne? Tunda wani abu ne da yake cikin itikadi ne na zuciya.
Gaskiya ne.
Na mutum ya yi iƙirari da shi ya ce shi musulmi ne, shi kenan. Kuma akan asasin zahiri ne ake wannan mu'amala. To saboda haka wasu suna neman ganima, neman abin duniya. Idan kenan an kama mushriki, an ribace shi, an ribace dukiyar shi, kenan za a samu ganima. To amma Allah subhanahu wa ta'ala ce fa inda Allahi maghanimu kathira.
Kathira.
To amma kuma Allah ta'ala ke tunatar da su kan cewa kazalika kuntum, ku kan kanku Haka kuka kasance, wato kun samu kanku wata marhala na rayuwanku na musulunci wanda kuke ɓoye musuluncinku saboda jin tsoron kar ya zamanto kenan an cutar da ku. Sun yi lokacin da musulmi suke ɓoye imaninsu saboda kar a cutar da su. Allah ta'ala ce kazalika kuntum famanna Allahu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku baiwa, ya kyautata muku. Saboda haka fatabayyanu.
Allahu akbar.
Ku bincika da kyau, ku tantance, ku samu tathabbut akan cewa hakikatan wannan musulmi ko ba ko kuma ba musulmi ba ne. Kar ya zamanto kawai saboda neman abin duniya ku yi gaugawan hukunci.
Na'am, ma'ana neman ganima.
Na'am.
Eh, neman ganima, ta yaya za a yi mu ga mun kwaci abin da yake hannunsu.
Na'am, to ka gani, wannan ya nuna mana kenan hatsarin da adda kawai cikin kafurta wanda yake musulmi kenan. Kada ku ta ya zamanto kenan waɗannan musulmi ɗin ne hakikatan, kuma ku je ku kafurta su, kuma ya zamanto kun yaƙe su, a nan wurin za ku afka cikin babban zunubi wanda zai zamanto kenan na yaƙin musulmi da kuma karɓan dukiyansa.
Subhanallah.
Saboda haka Allah subhanahu wataala ya buƙaci zamanto kenan sun nemi bayani. Hakanan kuma lokaci yayi ne?
Eh, ana ɗan nuna mun lokaci ne.
Na'am, to insha Allah za mu yi
To shikenan, to malam, insha Allah idan mun dawo to sai a ɗora mana a inda muka tsaya insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da yake ana nuna mun lokaci yayi da za mu ɗan je hutu na takaitacce. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan za a dakace mu a cikin shirin. Akan kallahu, kuna yi mana bayani akan abin da ya shafi wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu
Iza darabtum fi sabilillah
iza darabtum fi sabilillah fatabayyanu. Na'am.
Ahsantum.
So za mu so a ƙarasa mana bayanin.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi ishara, koyarwa na addinin musulunci ya ɗoro akan asasin duk abin da za ka yi hukunci akan shi ya zamanto ka yi shi ne akan ka san shi. Wato in za ka yi hukunci akan wani kan cewa misali ba musulmi ba ne, to zamanto bayan ya bayyana maka dalilan da ke tabbatar da cewa wannan ba musulmi ba ne. Amma kar ya zamanto hadafinka kawai kana son ya zamanto ka kwashi ganima ne akan wannan asasin. Kana son ka yi sauri ka yanke masa hukuncin kafirci don ya zamanto ka kai ga ganima. To amma ganiman kake so, akwai ganima a gun Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne.
Duniya da lahira na Allah subhanahu wata'ala ne. Kuma yakan azurta bayansa muminai da dukkan ganimomi na duniya da na lahira. Saboda haka kenan kada ya zamanto son ganima da kuma neman duniya ya sa ku je ku yanke hukunci akan wani wanda yake musulmi ne ku ce ba musulmi ba ne. To kuma ku kan kanku haka ku kasance, an yi lokacin da kuke ɓoye imaninku saboda kada ya zamanto an cutar da ku. Kenan kana iya zamanto kenan kana da imani ka ɓoye shi, ka bayyana kamar ma wanda baya da imani, saboda kada ya zamanto kenan an cutar da kai, kamar abin da muke istilahi da shi da taqiyya.
Taqiya, eh.
To ka gani, to saboda haka Allah subhanahu wata'ala daga baya ya ba musulmi izza, ya ba su ƙarfi, ya ƙarfafa su, kuma ya zamanto har sun kai marhalan da suna iya su bayyana addininsu ba tare da wani jin tsoro ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka bai wannan Allah subhanahu wata'ala wanda ya musu. Saboda haka akan wannan asasin yake cewa fata bayyana, ku nemi bayani, saboda Allah subhanahu wata'ala ya san duk abubuwan da suke gudana, asrar kan ayyukanku da ka'iqul umur cikin ayyukanku. Allah subhanahu wata'ala ya sani, kuma akan asasan shi za ya muku hisabi. To hakinan wannan ayoyi suna da yawa cikin Alkur'ani wanda suka yi irin wannan ishara kuma suka yi irin wannan bayanan, wanda suna da muhimmanci zamanto musulmi ya sa su gaban idon shi. A lokacin da in har ya zamanto wannan yana magana ne a lokacin yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, to yana ga mas'alan abin da ya shahi musulmi da musulmi.
Gaskiya ne.
Saboda kawai makarantun ku sun bambanta, saboda kawai mazhaban ku ya bambanta, sai zamanto kenan kun yi ƙoƙarin kafurta juna, kun yi ƙoƙarin fidda junan ku cikin musulunci. Alhali dukan kun yi imani cewa Allah ɗaya ne, kun yi imani kan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya koshe da gaskiya, kun yi imani da saƙon da ya zo da shi, kun yi imani da makoma. Me yasa za ku kafurta junanku? Na'am, inda kuka saba ku zauna ku tattauna na ilimi na da tare da girmama juna.
Tare da kiyaye ladubba na tattaunawa, domin ya zamanto kenan hadafi kuma shine ana son a kai ga gaskiya, kuma ana son a kai ga shari'a. Ba wai hadafi ba ana son ya zamanto an yi galaba akan juna ko kuma An ƙure wani.
an ƙure wani.
To kuma ka san da yawa waɗanda suke kallo ko kuma suke sauraro, za ka samu suna daga cikin waɗanda suke hasa
Gaskiya ne.
yanayi wanda zai zamanto kenan kowa zai dinga jin lallai dole ya zamanto shine ya yi ya yi galaba ta kowane hali.
Gaskiya ne.
Shi yasa in za a yi masa ilzami ma zai yadda ba.
Ƙwarai.
In zai bayyana masa dalilin da ya dogara akan shi dalili ne mai rauni, Zai kauce.
zai ƙoƙari ya kakkauce.
Kaga da nan an hita kenan cikin hanya na ikhlasi da kuma hakikanin addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Yanzu an koma wani abu daban ne kenan. Babu yardan Allah subhanahu wataala a cikin irin wannan zama din, saboda ba yardan Allah ta'ala ake nema ba, shirya ake nema ba. Sannan irin wannan zama hakikatan bai amfanin musulmi kuma bai amfanin musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma shine abin da ya kawo rauni cikin addinin musulunci, ya kawo rauni cikin musulmi, kuma ba abin da ya gadar ban da fitintunu, wanda kuma har yanzu ba a cimma wannan natija ba a kansu.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Hakanan kuma akwai hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda ya bayani cewa walaqad sarraha an-nabiyyu al-akram sallallahu alaihi wa alihi ba'da dhikrihi li ahammi usus al-islam wa usulihi bi annahu la yahiqqu li muslimin an yukaffira musliman akhar lirtikabihi ma'siyatan aw yarmiyahu bishirk. Hakanan muke ganin bayanai wanda suke bayyanannu na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan ya yi bayanin mafi muhimmancin usus na addinin musulunci da kuma usul na addinin musulunci kenan, waɗannan shahadatain, kan cewa kenan bai halatta ba ya zamanto kenan wani musulmi ya kafurta wani musulmi saboda kawai ya aikata sabo, kamar irin ra'ayin khawarijawa wanda suka tai kan cewa wanda ya aikata kabira kawai ya hita cikin musulunci.
Ya hita Musulunci.
Su sun ɗauka kawai aiki hakikanin imani ne. To kaga akwai matsala. Ko kuma ya zamanto saboda ya aikata wani aiki ya zamanto ya jehe shi da shirka. Yanzu kuma mafi yawa irin wannan za ka samu cikin musulmi wasu na itikadin wasu mushrikai ne.
Sosai.
Al misali, wani ya yi tawassuli ko ya yi istigasa ko ya nemi ceto, sai a ce mushriki ne. Wani misali ya je ziyaran kabari na annabawan Allah subhanahu wataala ko kabarin masumai daga cikin iyalan gidan tsarkaka ko kuma kabarin wani salihi daga cikin bayan Allah subhanahu wataala, sai su ya je shirka.
Wannan ya yi shirka. Kabarin waliyyi.
Ko kuma misali ma yana sujuda akan turba, su ce yana shirka ne.
Yana bauta.
Ka gani, wanda kuma dun babu wani asasi akan waɗannan maganganu.
Gaskiya ne.
Ba su da tushe, ba su dogara ba da dalilai da kuma hujjoji ingantattu. Kawai ta'assubanci ne na mazhabi, sannan kuma da rashin insafi, da kuma ƙoƙarin kore wasu jama'a daga cikin addinin musulunci ta kowane hali, da kuma ƙoƙarin dankara wani ra'ayi akan wasu mutane.
Gaskiya ne.
Wannan kuma ba zai taimaki addinin musulunci ba. To shi a cikin wannan hadisin kan ya zo a cikin Kanzul Ummal, mujalladi na farko, hadisi na 30, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin game da abin da ya shahe su ma'abuta wannan kalma ɗin, ahlu la ilaha illallah, yana cewa la tukaffiruhum bi dhanbin. Ce su ahalin la ilaha illallah, kada ku kafurta su saboda wani zunubi. Watan saboda sun aikata wani zunubi, kar ku ce kafurai ne. Wala tashhadu alaihim bi shirk. Hakanan kar ku shaide su cewa mushrikai ne, alhali su wannan sun yi imani da la ilaha illallah, sun imani da shahadatain, sun imani da Allah subhanahu wataala, sun imani da manzo. Kaga wannan usul guda biyu wanda mutum zai furta ya zamanto dalilin su ya musulunta. Kada ya zamanto saboda ya aikata wani abu daga cikin ayyuka na sabo akan wannan asasin ya zamanto kun kafurta.
Gaskiya ne.
To yau za ka samu al'asaf ba kawai dan mutum ya aikata wani aiki ba, za ka samu cewa bambancin fahimta ma kawai da adda tsakaninku da mutum, sai zamanto ya ce maka mushriki ko kuma ya kafurta akan wannan asasin, saboda makarantar ku ta bambanta. Misali, ɓangaren aƙidu, kuna da wasu usul wanda kuke itikadi da su wanda su ba su itikadi da shi misali, ko kuma dun ku da kuna itikadi da shi amma fahimtan ku Game da ainihin wato wannan usul ɗin ya bambanta. Akan wannan asasan sai zamanto ya kafurta ka.
Gaskiya ne.
Sai ya manta da waɗannan usul ɗin guda uku wanda ya haɗa ku.
Ƙwarai ma kuwa.
Wanda shine kenan duk wani wanda zai zamanto musulmi ƙarƙashin wannan tuta ɗin yake. Kenan wannan da'iran tana da yalwa sosan gaske. Amma mutane ne suke ƙuntata wannan da'ira sannu sannu a lokacin da suke ƙaro wasu usul daga cikin usul ɗin da suke itikadi da shi, kuma su mai da shi sharaɗi kan cewa dole sai mutum ya imani da shi, in ba haka nan ba shi ba musulmi ba ne. To wannan shine yake kawo ƙuncin wannan da'ira ɗin, kuma wannan shine yake kawo kafurta juna da kuma irin nisantan da muke iya gani tsakanin musulmi. Ana ɗaukan suna guda amma kuma zukatan ba wuri guda ba ne.
Gaskiya ne.
Ba iya zama wuri guda. Akwai wanda suke fifita, misali wani ya ce misali gwanda Yahuda misali da makaranta kaza.
Ƙwarai ma kuwa. Sosai.
Wato shi yana iya zama da Yahudawa amma bai iya zama da wata makaranta wanda su ne mafi tsananin adawa.
Sosai, sosai. Gaskiya ne. Ga aya ma tana magana, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya.
Ko? Ka gani? Ahsantum. Ka gani? To amma wannan zai ce gwanda su da wasu daga cikin musulmi saboda kawai makarantansu ya bambanta.
Gaskiya ne.
Wannan kaga akwai son rai ciki. Shi dole ya kamata ya zamanto kenan musulmi sun kiyaye, kuma ya zamanto Allah ne hadafin mutum, kuma ya zamanto hakikatan mutum yana neman gaskiya ne, yana neman shari'a. To wani ɓangaren abin da ya shahi hadisai, wannan kenan a taƙaice game da abin da ya shahi rashin halaccin kafurta musulmi wanda ya imani da waɗannan usul ɗin guda uku, watan kenan at-tauhid Da annubuwa da al-ma'ad.
Da annubuwa. Da Al-ma'ad.
Inda mutum ya imani Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne, ya imani da annabcin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya yi imani da ran tashin kiyama, bai halatta ba wani musulmi ya kafurta shi. Saboda waɗannan usul ɗin guda uku su ne usul ɗin da dukkan musulmi suna da ittifaki da shi, ba wani wanda yake da ja a kan shi. Na'am, tana iya yiwa ya zamanto a wasu juz'iyat da wasu abin da ya shahi wasu tafasil ya zamanto an samu bambancin fahimta. Wannan wani abu ne tabi'i. Wannan kenan sai a koma ma janibin abin da ya shahi hiwar, a je a tattauna, a auna dalilai da hujjoji, aka wanne ne ya fi inganta. Wannan shine mahuta. Amma ba makawa tun da wuraren ɗaukan ilimin, mashayan ilimi ɗin ba guda ba ne.
Gaskiya ne.
Dole za a samu bambancin fahimta, musamman idan ya zamanto an kauce ma mafi ingancin mashaya na ilimi na addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Ya zamanto an rungumi wani ɓangare wanda yake shi akwai ma zargi misali a kan shi. To dole za a samu bambancin fahimta. To amma duk da shi bai hana ya zamanto ƙofa ta tattaunawa ta ilimi tana buɗe. Amma za a iya zauna a fahimci juna, a kusanci juna, ka san me na dogara da shi, na san me ka dogara da shi, shikenan sai mu kai ga natija.
Sosai.
Amma kuma a ƙarshe duk muna ƙarƙashin wannan inuwa na addinin musulunci, kowannen mu musulmi ne.
Gaskiya ne.
Wannan yana da nata'ij masu muhimmanci sosan gaske ga musulunci da kuma su musulmi. Kuma wannan yana taimakawa wurin ci gaban addinin musulunci da kuma tabbatan shi.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Sai kuma ishkalata wanda suke iya zuwa. Kaman akwai ɓangaren wanda suka sa a makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. Suna da ishkalata daban-daban da kuma shubuhat daban-daban game da abin da ya shahe wasu hadisai daga cikin hadisanmu. Watan hadisan makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Salam.
Wanda kuma ya kamata ya zamanto sun nemi fahimtan wannan hadisai ne. Misali su fahimci meye ma'anansu, me ake nuhi, meye bayanai na malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, meye sharhin su akan wannan hadisai, ko ma asasan wannan hadisan sun inganta ko ba su inganta ba. Abin da ya kamata kenan. Mun sha maimaita wannan bayanin kan cewa ba lalle ba ne kawai da ka shiga masadar kan wata makaranta sai zamanto kawai ka binciko hadisi kawai ka hito da shi ka ce ai ga hadisi misali.
Eh, na gani a waje kaza, na ga a littafi kaza.
Ka ce Ka hukunta su da wannan hadisin.
Gaskiya ne. Kamar sauran makarantun da ake samu, misali a samu hadisai waɗanda ba su da tushe balle makama, su ma makaranta ta Ahlul Bait haka ne.
Shine.
Sosai.
Kaga kenan ba za ka iya hammala ishkal ba ko kuma kai abin nan ka tabbatar da shubha a cikin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam saboda ka je ka ɗauko wani hadisi tana baka fahimce shi ba, tana yawa hadisin bai inganta ba a makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, sai ka zo ka yi hukunci a kansu ka ce misali su kaza ne. Wannan yana da matsala. To amma abin takaici kuma wanda suke yin wannan, wanda suke iddayan ilimi ko kuma suke iddayan su sun fi kowa fahimtar musulunci, suna su ƙoƙari dole ya zamanto abin da suka fahimta a matsayin shine musulunci, ya zamanto kuma dole kowa ya fahimci wannan. To shi yasa suka koma ɓangaren abin da ya shahe wasu hadisan da wanda suka zo a cikin abin nan littafai masadir na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam game da abin da ya shahe musulunci da kuma arkanikin musulunci guda biyar, wanda suka yi ƙoƙarin cewa kaman idan abin nan an lura to kaman za a ga ɓangaren abin da ya shahe waɗannan hadisai kaman su sun fifita imamanci akan ma Wannan akan asali na farko wannan na shahadatain.
Annabci ko? Na'am na'am.
Sun fifita imamanci da wilaya na Ahlul Bait alaihi salam akan abin da ya shahe kalma ta tauhidi. Kuma wannan ishkal ɗin da suke wajaha ga makaranta na Ahlul Bait alaihi salam sun samo shi ne ta hanyar muraja'an hadisansu. Suka zamanto suka ɗauka cewa sun fahimci wannan ta hanyar waɗannan hadisai kan cewa asasan shi ba abin da ya dame su su makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kawai sha'anin imamanci ne da sha'anin wilaya, amma game da abin da ya shahe kalmar tauhidi ya bata dame su ba. To shi yasa cikin hadisansu ma kana iya ganin a madadin kalmar tauhidi wanda shine asali na farko, sai zamanto kawai sun zo sun sa imamanci, sun hidda wannan kalma na tauhidi. Kuma wani lokaci ba za su ce ba misali ba ko arkanikin musulunci ba su ce misali shidda ba ne, za su ce biyar ne, amma kuma sun hudda tauhidi, kuma tauhidin da suka hudda sai suka sa imamanci ya maye masa. Wannan ishkalin da suke yi kuma suna tabbatar da wannan ishkal ɗin ta hanyar hadisan da suka gani cikin masadir na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, wanda suna buƙatar ya zamanto sun fahimci wannan hadisan. Na farko game da abin da ya shahi ingancin wannan hadisan, na biyu game da abin da ya shahi ma'anan waɗannan hadisan, menene fahimtar malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan waɗannan hadisai. Sannan bayan wannan in suna son su karara ishkal ɗinsu.
Gaskiya ne.
Amma kai tsaye zamanto mutum ya yi watsi da don waɗannan abubuwan, sai zamanto ya zo ya tabbatar da ishkalin kan cewa to wannan mutanen sun fifita imamanci akan tauhidi, wannan babu insafi a cikin shi.
Gaskiya ne.
Ko sun fifita wilayan Ahlul Bait alaihi salam akan tauhidi, ina aka ce haka nan?
Gaskiya ne. Ba adalci a cikin wannan al'amarin.
Shine. To kamar misali yanzu idan mun duba bayanin ga yanzu da muka gabatar na Ayatollah Subhani, na daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam a wannan zamani, yana nan raye, wanda ya nuna kenan waɗannan usul ɗin ai bai baka ga an kama ganin imamanci ba a ciki.
Gaskiya ne.
Maganan tauhidi ne ya kawo, hakanan kuma maganan nubuwa ne ya kawo.
Sai ma'ad.
Sai ma'ad.
Gaskiya ne.
Ai ba a kama maganan imamanci ba a ciki, hakanan kuma ba a kama maganan adal ba a ciki.
Gaskiya ne.
Na'am, duk da cewa in aka yi maganan tauhidi zai zamanto ya haɗe da wannan adal ɗin.
Da Adal ɗin.
Hakanan kuma aka yi maganan nubuwa zai zamanto ya haɗe da imama.
Da Imama.
Saboda duk abin nan rassa ne na waɗannan usul ɗin, don da su ma kansu usul ne a makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. To amma ta yaya za ku ce sun fifita imamanci akan kalma ta tauhidi? Saboda kawai kun dogara da waɗannan hadisan. Za mu so mu ishara zuwa ga waɗannan hadisan wanda suka dogara da su kuma suka yi ƙoƙarin zamanto sun Bata makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. Al misali, akwai hadisin da ya zo a cikin Mir'atul Uqul, littafi na Allama Al-Majlisi rahmatullahi ta'ala alai, a cikin mujalladi na 7, shayi na 100, tun babin da yake magana game da abin da ya shayi gimshikai na musulunci, babu da'a'imul Islam, hadisi na farko, inda yake cewa: حدثني الحسين بن محمد الأشعري عن معلى بن محمد الزيادي عن الحسن بن علي الوشاء قال حدثنا أبان بن عثمان عن فضيل عن أبي حمزة عن أبي جعفر عليه السلام قال، yana cewa buniyal islam ala khams. Tun al-Imam al-Baqir alaihi salam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko sai ce ala salati wa zakati wa sawm wal hajj. Zuwa nan kaya kenan abubuwa huɗu ne ya ambata: da sallah, da zakka, da azumi, da haji. Sai ce wal walayati, da walaya. Wato akwai bambanci tsakanin walaya da kuma wilaya. Ya ce wal walaya. Sai ce walam yunada bi shay'in kama nudiya bil walaya. Kuma hakikatan ba a kira mutane bai zuwa ga wani abu daga cikin waɗannan arkan ɗin ba kamar da aka kira zuwa ga walaya. Sau da haka nan abubuwa guda biyar kenan. To su ishkal ɗinsu a nan wurin kan irin wannan hadisin, to ina maganan tauhidi?
Ba a sa tauhidi a ciki.
Ba a sa maganan tauhidi. Kuma suka ɗauka kan cewa to nan walaya ɗin don yana iya zuwa Yana nufin wilaya ɗin da yana zuwa da wannan ma'ana ɗin, amma banda yake zahiri shine walaya yana nufin kenan kamar mahabba da kuma mawadda.
yana nufin wilaya.
Kamar kenan So da ƙauna shine kamar irin so da ƙauna da kwai tsakanin musulmi, kamar son kenan Ahlul Baiti da ƙaunansu.
kamar so da ƙauna.
Hakanan kuma yana abin nan lizimta ƙin maƙiyansu. Tunda da walaya da kuma bara'a mu suna tare ne. Kenan son Ahlul Bait alaihi wassalam da kuma baranta daga maƙiyansu.
Daga maƙiyansu ba.
To saboda haka kawai nan sun ɗauka kan cewa walaya ɗin tunda zai ɗauki ma'anan da shi so ɗin da ƙauna ɗin yana lizimta kuma biyayya gare su. Saboda haka zai ɗaukan ma'anan wilaya ɗin. Kan wannan asasin sai zamanto kenan sun ɗauka kenan don a ƙarshe da abu yana koma ne zuwa ga me? Yana koma zuwa ga wilaya na Ahlul Bait alaihi salam, yana koma zuwa ga imamancin su. Kenan in haka ne shine yanzu ya zo ya maye gurbin tauhidi cikin wanga hadisi. Alhali su ɓangaren hadisansu za ka samu ba haka ba ne. Na farko wanda aka gina buniyal islam ala khams, ya fara shahadatu Allah ilaha illallah, sai ka kenan magana akan tauhidi ya gabatar da shi.
Sai annabci.
To Misali sai annabci. To saboda haka cikin irin wannan hadisin da ya zo ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi musallam, suna ganin to ina ma kai tsaye sai ya fara da ala salati wa zakati wa sawm wal hajj, sai zo wal walaya. To ina maganan tauhidi?
Tauhidi in.
To ta nan wasu suke tabbatar da iskalin su kan cewa to wannan kenan ya nuna su wannan makaranta din tana fifita
wilayanci.
Na da kuma imama akan tauhidi.
wilaya akan
To sai hadisi na biyu shi ma, wanda wannan hadisin kamun dai mu je kan abin da ya shahi bayanin sharhin shi, Allama Majalisi ya ishara kan shi. Hadisi ne wanda yake akan mashhurin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wasallam sun ta akan cewa hadisi ne mai rauni. To haka a mataki na farko hadisin da suka ɗora ishkal ɗinsu a kan shi ba ingantaccen hadisi ba ne. Kana buƙatar ya zamanto kamin ka ce makaranta kaza ta fifita asali kaza ko kuma abin nan mas'ala kaza akan kaza, Ya zamanto kenan ka tabbatar da cewa abin nan da kake son ka dogara da shi da farko tukuna ya inganta.
Yana da inganci.
Amma in abu ne dama hadisi ne wanda yake da'if a wurinsu, saboda haka mashhurin malaman sun raunata wannan hadisin, ta yaya za ka kawo musu hujja da shi?
Gaskiya ne.
Su ma ɗin idan an kafa musu hujja da hadisi mai rauni a wurinsu, ba su karɓa ba.
Ba karɓa za su yi ba. Gaskiya
Saboda haka ya za su kawo mana hujja da shi? To sannan banda gaban nan ihtimalata daban-daban wanda aka yi ishara da shi game da abin da ya shafi shi wannan hadisin da kuma abin da zai iya zamantowa kenan ma'anan shi. Na farko dai hadisin bai inganta ba. Sai hadisi na biyu shi ma wanda suka tai a kan shi. Shi ma za mu ga hadisin da ya zo daga Ali ibn Ibrahim an Muhammad ibn Isa an Yunus bin Abdurrahman an Ajlan an Abi Salih qal qultu li Abi Abdullah. Shi Abi Ajlan Abi Salih yake cewa na ce ma Abi Abdullah, na ce ma al-Imam Sadiq alaihi salam, awqifni ala hudud al-iman. Yana cewa ka tsaida ni akan iyakoki na imani, ma'ana ka fahimtar da ni menene iyakoki na imani. Mun yi bayani lokacin da abin nan muke bayani game da abin da ya shafi haddul iman wal kufr. Bayanan malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, mun ishara zuwa ga wasu hadisai. Kuma wannan hadisin shi ma zai zama to kenan ya ƙarfafa wannan janibin. Tunda shi yanzu wanda yake tambaya na tambayan shi ya gaya masa iyakoki ne na imani. Wanda kenan wannan iyakan ba za a wuce shi ba, sannan kuma ba za a kasa kaiwa gare shi ba. Wanda kenan mai da mumini mumini. Faqal, sai ce shahadatu Allah ilaha illallah. Ya ce na farko shahadatu Allah ilaha illallah. Kenan shaida ba wani an bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah. Kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne. Ka kenan nan wurin kalman da suke nema na tauhidi a cikin ta fito.
Ta fito
Ka kenan baiwa ka dogara da hadisi guda. Kana buƙatan ka bibiya hadisan duk da suka yi magana kan musulunci da imani cikin wannan babi.
Gaskiya ne.
Kuma ka tabbatar da ingancinsu da rashin ingancinsu. Sannan ka zo ka fahimci menene kuma malaman wannan makaranta suka fahimta game da abin da ya sha wannan hadisan.
Gaskiya ne.
Kamin ka gina ishkal ɗinka da kuma shubha ɗinka. Ka haka nan cikin wannan hadisi kalmar tauhidi ta hito.
Gaskiya ne.
Sannan wal iqrar bima ja'a bihi min indillah. Da iqrari, tabbatarwa da abin da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa salawatul khams, da kuma waɗannan salloli Guda biyar wanda suke ganin cewa shi a sallah uku suke yi.
guda biyar.
Amin ne. Wa ada'u zakat, da ba da zakka, wa sawmu shahr Ramadan, wa hijjul bait. Sai ce wa walayatu waliyina. Kaga nan kalmar walaya ta bayyana karara kan cewa ma'anan yana nuna kenan so da ƙauna ne, mahabba da mawadda. Ya ce wa walayatu waliyina, da son wanda ya zamanto kenan yana son mu. Wa da'awatu aduwina. Hakanan kuma da adawa da wanda yake Yake kin mu.
wanda ya zo yake ƙin mu.
Ka kenan baiwa zamanto wanda yake son Ahlul Bait ka ce kai baka son shi, ko wanda yake kin su ka ce kai baka kin shi, imanin ka ba zai zauna ba. Sannan kuma sai ya ce mai waddukhul ma'a sadiqin. Da shiga tare da masu gaskiya. Wannan kenan shine zai fassara hakikatan kalmar wilaya da kasra. Dukhul ma'a, watan kasancewa, kamar ayar da muka taɓa bayani akan ta nan. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Kunu ma'as sadiqin.
Kasance tare da masu gaskiya. Lokaci yayi ne?
Eh, ana ta nuna mun lokaci.
Ah, to, insha Allah.
Gashi muna bamu kai kan gabar da zamu dakata ba.
To wannan dai a taƙaice wannan hadisi shi na biyu da muka ambata hadisi ne ingantacce Wancan hadisi na farko wanda muka ambata hadisi ne mai rauni. Saboda haka hadisin ga na biyu da muka ambata, kaga ya zo karara kalmar tauhidi a cikin shi. Lokaci guda kuma mas'alan walaya ya zo, hakan mas'alan wilaya ya zo na imamanci. Kenan maganan cewa suna fifita
imamanci akan tauhidi,
kuma wannan maganan bai taso ba.
Na'am. To masha Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masha Allah, muna godiya malam. To masu kallon mu, mun sake dawowa gare ku. Yanzu za mu koma hutu. Idan mun dawo kuma za mu buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Da fatan za ku kasance tare da mu. Kira kuma ku ba da naku gudunmawa. Kafin kiran, za mu shiga kai tsaye saƙonnin da kuka aiko mana. Saƙonmu na farko ya fito daga Comrade Mubarak Abdulsalam, ya ce: "Assalamu alaikum, ina wa malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka, kuma Allah ta'ala ka ba mu ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa tsarkaka." To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga, na'am, afwan, saƙonmu na gaba ya fito daga Suleiman, ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam, ina muku barka da fatan barka da wannan lokaci, da fatan za ku tashi lafiya. Muna jin daɗin wannan shirin naku da kuke gabatarwa." Saƙonmu na gaba ya fito daga Mustapha Abdulsamad Kano, ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alwilaya TV Hausa, muna miƙo gaisuwanmu." Na'am, to muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah hafizu.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzan Allah, barkanmu da wannan lokaci. Na gajiya, ya al'amura?
Mallam, ya ibada?
Alhamdulillah, ya jama'a kuma?
Ya juyayin mu.
To alhamdulillah, Malam Muhammad.
Ina fata an gama tattaki lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Allah ta'ala ya karɓi ibadun mu.
Ilahi amin.
Da Allah ya so mana da gaisuwa wajen jin.
To insha Allah, malam yana jin ku.
Ina godiya.
Da Allah mana so a Malam Mustapha a mace kunan kunnan masu sarki. Allah ka gaya malam da ka taimaka mana da addu'a da Allah.
Insha Allah al'azim.
Muna cikin buƙata na musamman.
Insha Allah al'azim, Malam Muhammad.
Allah ya biya
Kuma muna so mu yi amfani da wannan damar, Malam Mustapha. Wannan bahasi dai kamar yadda muke faɗa kullum, Allah ta'ala ya sanya albarka.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya sa al'umman manzan Allah su gane saƙon da ake so a isar.
Na'am, insha Allah.
Kuma Allah ta'ala ya sa kuma karɓaɓɓe ne a wajen manzan Allah da ahlul baiti.
Ilahi amin.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala, Allah ta'ala ya wargaza ƙasar Isra'ila, saboda a daidai wannan gaba da ake magana, Isra'ila sun ƙara dawowa da hujumi a kan ɗan musulmin Falastinu. Kuma abun kunya da abun bakin ciki, sauran ƙasashen musulmai har yanzu ba wanda ya nuna sa a wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan gwamnati haramtacciya da gaggawa. Kuma muna so mu saka amfani da wannan dama, ita ma gwamnatin Najeriya ta sauka kan yan uwanmu masu tattaki na addu'a na Imam Husaini. Allah ta'ala duk wanda yake da hannu wajen kashe yan uwanmu da na tasu da kama su, Allah ta'ala ya wargaza al'amarin.
Ilahi sallallahu alaihi wa sallam.
kuma manzan Allah
To Malam Muhammad Al-Amin, na'am, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Akaramakumullah.
Na'am, almajiri, barka da ƙoƙari. Ya sunan malamin da muke tare?
Alhamdulillah. Barka da ƙoƙari.
Yauwa, barka ka dai, ina gajiya? Na'am.
To alhamdulillah, ana magana ne da Murtala Taraba.
To Malam Murtala Taraba, to bismillah, muna jin ku.
Alhamdulillah.
Na'am.
To nake cewa yawa, shin wato wanda bai yi imani da imamai 12 ba, to shi ake nufi da Ahlus sunna ne kenan?
Na'am. Na'am. Na'am.
Insha Allah.
To malam, kun ji tambayar sa? Na'am. To insha Allah. To madalla. Malam ya ji tambayar ku, Malam Murtala Taraba, kuma zai amsa. To ban sani malam ko za ku iya bashi amsa ko kuma dai. Na'am.
Kenan akan asasan bayanin da muka yi, mutum zai iya fahimta kan cewa wannan usul guda uku wanda muka ishara kansu, da tauhidi da nubuwa da ma'ad, su wanda idan duk wanda ya imani da su musulmi ne. Saboda haka nan wurin babu bambanci tsakanin ɗan Shi'a ko kuma ɗan Ahlus Sunna, Don musulmi ne.
Ahlus Sunna, na'am.
Amma matsalar da ya kawo wani abin da ya shahi imamanci na imamai guda 12, wana daga cikin usul na addini, ɓangaren abin da ya shahi mazhabi da kuma ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Duk wanda ya imani da wannan a'imma guda 12 zai zamanto kenan yana cikin wannan makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. Wanda kuma bai yi imani da waɗannan imamai guda 12 ba, amma ya yi imani da waɗannan usul ɗin guda uku, zai zamanto kenan ɓangaren Ahlus Sunna kenan. Saboda haka ana hukunci akan musuluncin shi, musulmi ne.
Na'am. To masha Allah. To da fatan Malam Murtala Taraba ya ji amsar tambayarsa da ya yi. So za mu ci gaba da saƙonnin da muke karantawa kafin waya. Saƙonmu na gaba ya fito daga Ibrahim Kabir Umar Kaduna, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan alkhairi ga malam da kuma malam mai gabatarwa wannan shiri na mai albarka. Muna jin daɗin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, kuma Allah ya yi wa muku albarka ya ƙara hasken ƙirji, da fatan za ku tashi lafiya. To madalla, muna godiya Malam Kabir. Na'am. Saƙonmu na gaba ya fito daga Bilal Sokoto, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alwilaya TV Hausa, don Allah ku taimaka min da wannan waƙar to ta Mustapha Gadon Ƙaya. To insha Allah masu kula da turo turan za su ƙoƙari su ga sun abu. To muna tare da wani bawan Allah kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare akan layi? Afwan.
An ku Zulkarnain ne daga kuma shi Ghana.
To masha Allah. To da fatan wani bawan Allah daga Ghana zai sake dawowa don wayar tasa tana ɗan rawa haka kuma ta yanke. To masha Allah. To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ce assalamu alaikum Mustapha, sannunku da ƙoƙari, kuma miƙa mun gaisuwa ta ga Malam Haruna Abdulsalam, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Saƙo daga lambar da ta ƙare 3190 90. To saƙonmu na gaba shi ma ya fito ne daga Bangis, ya ce assalamu alaikum a Alwilaya TV Hausa, don Allah ku taimaka min da zaman makoki na rana na 10. To insha Allah dai masu buƙatar a tura musu da abubuwa, to masu kula da shi ture-turen za su yi ƙoƙari su ga sun tura muku in Allah ya so ya yarda. Na'am, to muna tare da waya kenan. Assalamu alaikum.
Ya harkoki ya gani?
Alhamdulillah, da wa muke tare akan layi?
Ina magana da Wilaya.
Na'am, kana magana da Alwilaya kai tsaye. Ya sunan malamin?
Ta muna gabatar, muna godiya.
Na'am.
Allah ya tabbatar, muna gaida malam, Allah ya tabbatar da alkhairi akan abin da ake yi.
To ilahi amin.
Insha Allah.
Zamani suna Sufiyanu Abubakar daga Ghana.
Na Malam Sufiyanu Abubakar daga Ghana. To masha Allah.
Na'am.
Na'am. To ilahi amin. Malam Safiyanu Abubakar daga Ghana, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. To saƙonmu na gaba ya fito daga Lawan Sufi, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙo gaisuwa ta ga malam, Allah ya saka da alkhairi kuma ya ba wa jagoranmu lafiya ingantacciya. To masha Allah, Allah ta'ala ya inganta lafiya. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da sako daga Maryam Yusuf. Na'am, to salamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
To daga dukkan alamu wayarsa ta katse. Maryam take cewa ina gaishe da malam kuma da mai gabatarwa, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Maryam. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare da 9819. Assalamu alaikum, ina gaishe ku masu gabatarwa, ina gaida malam, Allah ta'ala ya ba da lada. Ina da tambaya idan na manta. To wannan saƙon ba namu ba ne. Kuma kamata. Saƙonmu na gaba ya fito daga Umar Yola, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a gaishe min da Sheikh Haruna Abdulsalam da mai gabatarwa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Usman Adamu Saminaka, Jimeta Yola, Adamawa, na gode. To masha Allah, muna godiya sosai Malam Usman Yola. To saƙonmu na gaba ya fito ne daga Alhaji Awul Gabari, ya ce salamu alaikum, ina ma Malam Haruna Abdulsalam gaisuwa da Malam Mustapha mai gabatarwa, ina gaishe ku da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, mu ma muna godiya. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga to wannan saƙon dai shi ma ba namu ba ne. Aliyu Umar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina ma malam fatan alkhairi da mai gabatarwa, Allah ya saka da alkhairi. Muna jin daɗin wannan shiri na Magada Annabawa kuma muna bibiyar ku, Allah ya biya buƙatu. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga Hamisu Shu'aibu Abuja, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah Alwilaya TV Hausa, dan Allah ku tura min da abin da zan rinka kallon ku ta wayata, na gode. To masha Allah, to masu kula da shi za su ƙoƙari su ga sun tura muku. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare 6885, ya ce salamu alaikum yan uwa, yan uwana, ina barar addu'a daga bakunanku masu albarka, ba ni da lafiya, don Allah malamai ku taimaka mini da addu'a, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, Allah ta'ala ya ba ku lafiya ya tashi kafaɗu. To kusan na'am. To ga wani saƙo yanzu da ya shigo mana, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina ma malam barka da wannan lokacin, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya da mai gabatarwa, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, kusan saƙonnin da suke hannuna kenan a karon kallon. Na sani ba kafin mu samu waya ko kuna da wani bayani da za mu ɗora a kai?
Na'am. Kenan hakikatan abin da muke ƙara akkadawa a kansa a nan wurin shine kan cewa duk lokacin da waɗannan waɗanda suka sa a makaranta na Ahlul Bait alayhi wassalam suke son su kawo ishkal ko suke son su kawo shubha game da wannan makaranta ɗin ta hanyar dogaro da wasu hadisai daga cikin hadisansu wanda suka zo a cikin littafansu, to dole suna buƙatar ya zamanto da farko sun tantance ingancin waɗannan hadisan, tabbata kan cewa wannan hadisan sun inganta ko ba su inganta ba. In hadisan sun inganta, marhala na biyu zamanto kenan sun koma ɓangaren abin da ya shafi ma'anan waɗannan hadisan. Shin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam malamanta me suka fahimta game da abin da ya shafi wannan hadisan, ya suka yi sharhin waɗannan hadisai? Bayan wannan, abin da yake shine fahimtansu game da wannan hadisan bayan hadisan sun inganta, lokacin yana son ya zo da ishkal, sai zo da ishkal ɗin shi ko zo da shubha ɗin shi, lokacin kuma malaman shirye suke su ba da ansa ko su yi raddin wannan ishkal ɗin ko kuma wannan shubha. To amma ya zamanto kawai mutum ya lalabo hadisi Bai san ingancin hadisin ba da rashin ingancin shi ba. Bai san bayanin malamai ba na wannan makaranta game da abin da ya shafi fahimtar wannan hadisi din. Kawai shi kenan akan wannan asasin sai ya huddo shubha. Ya ce makaranta kaza, misali kamar shubha da suka tare kan cewa an fifita imamanci akan kalman tauhidi.
To muna tare da waya akan kallah, afwan. Na'am, assalamu alaikum. Na'am. Yau afwan, da wa muke tare akan layi?
Muhammadu daga Nijar.
To Malam Muhammad daga Nijar, bismillah, muna jin ku.
Muna gaida malam, muna barana.
To masha Allah, malam yana jin ku. To Malam Muhammad dai daga dukkan alamu wayarsa ta yanke. Da fatan zai sake dawowa. Na'am malam.
To haka kenan dan sun zo sun ce makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam tana fifita imamanci ko kuma wilaya na aima na Ahlul Bait alaihi salam akan tauhidi. Zai zamanto kenan wannan ishkal din baya da wani mashiga, sannan kuma baya da wani tushe, saboda asasan hadisan da aka dogara da su wurin tabbatar da shi ishkal ɗin da kuma shubha ɗin, hadisi ne wanda yake hadisai ne wanda ba su inganta ba, ko kuma koma sun inganta sun saba ma fahimta na malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, wanda ta kowane hali bayan da za a ce su fifita imamanci akan kalma na tauhidi.
Gaskiya ne.
Kalman tauhidi wanda yake ba shakka shine ita ce asas, wadda ita ce tushe wadda duk wani wanda zai musulunta dole ta nan zai fara bi, kama ya zamanto ya zo ɓangaren abin da ya shahi annabci. Duk da yake da annabci din da kalmar tauhidi na shahadatain kenan, da tauhidi da nubuwa.
Da nubuwa, eh.
Amma dai tauhidi take fara gabatarwa, take gabatowa, sannan nubuwa. Sannan kadiyan ma'ad. Kaga ko imamanci din da makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suke itikadi da shi, yana zuwa ne bayan marhala na nubuwa.
Gaskiya ne.
Tunda abin nan khaliftan annabawan Allah subhanahu wata'ala ne a bayansu.
Na'am, su ne wasiyye.
Yawa, wasiyan annabawan Allah subhanahu wata'ala ne. Saboda ka taya za su zai zamanto kenan an iya yarda kan cewa wannan ya fi tauhidi, ya yi kalman tauhidi?
Gaskiya ne.
To kaga amma suna maimaita irin wannan kalmomin, kuma hadafinsu ba komai ne illa kawai ya zamanto sun hidda mabiya wannan makaranta ɗin daga musulunci.
Haka ne.
Ya zamanto an ce ba musulmi ba ne wannan, mushrikai ne waɗanda ma suka fifita wilaya akan tauhidi. Me dalili? Ya sai su tsinto wasu hadisai kamar hadisi na farko wanda muka ishara akan shi cikin wannan littafi na Mir'atul Uqul, wanda za ga cewa hadisi wanda yake mashhurin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wasalam sun raunata wannan hadisin. Ta yaya za su kafa hujja da shi?
Gaskiya ne.
Amma ba su zuwa ɓangaren hadisan da suka inganta a makaranta na Ahlul Bait alaihi wasalam kuma suke ɗauke da kalma na tauhidi kuma a matakin farko.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu wannan hadisi wanda na biyu wanda muka yi bayani a kansa, hadisin da aka roto daga al-Imam Sadiq alaihi salam, wanda ake tambayansa kan cewa iyakoki na imani, hududin imani, ya yi bayani a kansu. Matakin farko wanda har magana a kansa, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Kaga wannan hadisin ba su zuwa kan shi.
Daidai kenan. Ba su kawo Sosai.
saboda bai taimaka musu. Kuma shine wanda ya inganta. Amma za su je zuwa ga wancan hadisi wanda kai tsaye fara buniyal islamu ala khamsin, sai ce ala sala wa zakat wa sawm wal Hajj wal walaya. Sai su je kan wannan hali hadisi ne wanda yake mai rauni. Amma duk da shi kuma malamanmu sun yi bayani game da abin da ya shaye ma'anan wannan hadisin, saboda tana iya yiwa ya zamanto lokaci yayi, tana iya yiwa ya zamanto wannan hadisin yana haɗuwa da wasu hadisai a mazmunikin shi, kuma wannan hadisai din sun inganta. Saboda haka sai dai kuma zama na mai zuwa, Allah ta'ala ya ba mu tawfiqin shi insha Allah.
To, insha Allah. Muna godiya sosai malam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya mai da ku gida lafiya sosai da sosai.
Insha Allah, tare da ku.
To masu kallon mu, muna ba da haƙuri daidai lokacin ya riga ya ƙure mana. A nan za mu yi ban kwana da masu kallon mu, sai Allah ta'ala ya kai mu mako na gaba. A madadin Shekarun Abdulsalam da ya mana bayani, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake ban kwana da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.